أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu masu girma da daraja, barkanmu da wannan lokaci, sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, watan shiri mai taken Ɗan Gatan Allah, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai albarka, watan Alwilaya TV. Sannan kuma muna ƙara jaddada farin cikinmu tare da taya ɗaukacin al'ummar musulman duniya zagayowar wannan wata mai tarin albarka, wato watan Maulud na tunowa da ranar haihuwan shugaba manzo sallallahu alaihi wa sallam. Muna fatan Allah ya sanya mu a cetonsa tare da iyalan gidansa tsarkaka. To alhamdulillah, kamar yadda kusan shi wannan shiri, watan babban bakon da yake gabatar da shi wannan shirin ba kowa ba ne face a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, wanda yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan shiri namu ya yi albarka, ya samu daman karasuwa cikin filin namu. Aka rama kalla, barkanku da hanya kuma ce barkanku da zuwa.
Barka da warhaka Barka da warhaka baki
ga lafiya. ɗaya. Insha Allah. Alhamdulillah, barkanku da karasuwa. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma da daraja ba, idan kun kasance kuna tare da mu a wancan shirin da ya gabata, wacin zaman mu na wanda ya gabata, ko na ce na wancan satin, malam ya fara tattauna maudu'i wanda shine hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi gurin inganta tattalin arzikin al'ummar musulmi bayan kafa daular musulunci a Madina, wanda malam ya fara mana bayani a cikin littafin wannan ƙwararren malamin, ko na ce mashhuri, wato Ayatollah Bakir Sadr Ash-Shahid, wanda a cikin littafin ne muke magana, ko na ce malam ya fara mana bayanin wani nukuda a cikin littafi din, wanda muna fatan za ku ci gaba kasancewa da tare da mu a cikin wannan shiri din insha Allah. To a karon kalla za mu dawo ya zuwa gare ku. Wancan satin kun kwaso, ko da ce kun abin nan, mun fara shiga cikin karatu kuma sai ya zanto lokaci ya mana halinsa. Muna fata insha Allah za ku daura mana daga yadda ku tsaya insha Allah.
Insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خير خلق الله. السلام عليك يا شفيع الأمة. السلام عليك يا نبي الرحمة ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama na kasancewa tare da 'yan uwanmu masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokaci, kuma muna taya juna murna ta musamman na kasantuwanmu muna daga cikin al'ummar annabi, kuma ga dama ta samu ta zagayowar haihuwar wannan annabin namu mai daraja, manzon Allah, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna gabatar da murnanmu ga dukkanin ɗaukanin musulmi, musamman ga Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Imam Zaman Muhammad Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda haka wannan murna ta gaba ɗayan mutane ne, ba matan musulmi ba, ga wanda suka san darajar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma duk da cewa akwai wasu zagani wata firka ko wani ɓangare na musulmi suna ƙoƙarin nuna su ba su goyon bayan maulidi, ko babu hujja, ko babu dalili, ko Alƙur'ani bai nuna akwai misali ya halitta ya ce ku yi ba. To wannan dai yana sa su rashin ba su ga wannan ba sai ya shige musu duhu, saboda ayoyi ba kowane ba ne Ƙarara suka zama sun zo da bayani irin wannan, musamman isharorin da malamanmu suke yi, kuma da dama mu mun ɗan yi isharori akan irin wannan, cewa akwai ayoyin da suke nuna cewa a yi maulidi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba komai ba ne godiya ce ga Allah, ba komai ba ne nuna ni'ima ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu.
Na'am. Na'am.
Babu kamar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin dukkanin ni'imomi.
Alaihi wa sallam.
Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Fahaddith.
Amma ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ka bayyana ta. Wannan ana gaya mu manzo, kuma mu ma umarni ne gare mu.
Na'am.
To kaga kenan idan har mun ɗauka mun yarda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ni'ima ce, to mu bayyana shi, mu bayyana shi duniya kowa ya ji shi, kowa ya san shi.
Ni'ima ce. Na'am.
Mu bayyana shi musamman lokacin watan da ya zo.
Haka ne.
Ta yi mutum ya ce akwai ikhtilafat cikin ranar da ya zo, wasu ce 12, wasu ce kaza, wasu ce kaza misali.
Na'am.
Amma dai mun tabbata muna da yaƙini a cikin watan Rabiul Awwal ya zo.
A dai watan ya zo. Na'am.
To tun da wannan watan ya zo, menene na mu ɓoye ko kuma mu ji nauyin nuna ma duniya wane ne wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam? Me zai hana duniya mu zama muna ta raya al'amarin manzo, kawai ambatan shi ne ake yi,
Al'amuran. Tare kuma da isar da saƙon nasa.
kamar da wannan raguwa shi yasa da dama isar da saƙon shi ya rage a cikin wannan duniya ɗin. Da za a yi ta yawaita ko ina wata ya zo, kan mu da su ɗin, kan su da suke cewa kar a yi maulidi, da mu da ke cewa a yi maulidi, da a taro ana ta magana kan maulidi maulidi, sun so su wasu wasu suna ƙara yayata menene maulidin.
Manzo sallallahu alaihi
Wannan yana sa duniya gaba ta ɗauki gaba ɗaya launi da kira da sauti kawai na annabi sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi wa sallam.
Ko ina kaji ana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko ina ya zanki shiga zukata, ko ina wannan kiran ya shiga gidaje.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar da mu mun takaita sosai musulmi, ya kamata mu yawaita fiye da haka ma. Wannan mun samu rauni sosai wajen mu ba da haƙƙi na manzo. A bar koma misali wancan lokacin suna cewa a lokacin da ya gabata ai ba maulidi aka yi ba, ba a kasance ana yin maulidi ba, babu sahabin da ya yi maulidi, babu kaza. Mu ni misali ni tahaddin da zan ma dukkanin waɗanda suke wahabiyawa ne masu kira kan a daina yin maulidi, ni abin da nake kira gare su a daidai irin wannan lokacin tahaddi ne ni ma gare su.
Na'am.
Ba suna tahaddi akan cewa babu dalilin da yake cewa ai ba, to muna son su kawo mu dalilin da ke nuna cewa kar a yi.
Ai maulidi. Kada a yi.
Muna jira daga gare su in akwai dalili sarihi, tunda su saraha suke so, sun da su har yau ba su ƙoƙarin su koya kamar yadda Amirul Mu'minin Imamu Ali alaihi salam ya shaƙa na ilimi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yadda ya san Alƙur'ani, yadda ya nuna ma hatta sahabban da su sun yarda da su, su Abubakar da Umar sun yarda da su cewa sahabbai ne.
Alaihi wa sallam.
Su waɗannan sahabban sun gani daga Amirul Mu'minin yadda yake shiga ya fitar da abin da babu shi, ba a bayyana musu ba a matsayinsu su, ba wai babu shi a matsayin addini ba, a babu shi a wurinsu, a saninsu babu shi, amma akwai shi cikin littafin Allah. Imam Ali zai shiga ya gaya musu da wannan aya da wannan aya ɗin, sai su gani abu ya fito ƙarara ga yanan.
Misali wanda a tambaye shi fassarar wannan ayan wa fakihatan wa abba.
Wa abba, kaga a tambaye su ba sani ba, ko kuma a zo musu da
Na'am. Sai ya ce na'am. Sai Imam Ali a cikin Alƙur'ani ya ga abun nan shi.
ya ce ga ma'ana shi, ko kuma a zo musu da neman hukunci. Misalin da mafi yawa mana faɗar shi, wanda matar ta zo ta haihu da wata 6, amma me suka masa hukunci, me suka mata hukunci?
Na'am.
Suka ce kawai wannan zina ce ta yi. Amma Imamu Ali ya nuna ba zina ba ce, ya zo musu da hujja da Alƙur'ani cewa yana yi wa mace ta haihu cikin wata 6 a cikin Alƙur'ani. Suka ce kamar yaya babu shi, so sun karanta sama da ƙasa babu.
Sai gashi an fito musu da shi.
Sai ga aka fito musu da shi yana yiwuwa haka nan. Alƙur'ani ya faɗa, ba wai kuma wai wani dubara ce aka ma Ƙur'ani ba, a'a Ƙur'ani ne ga yanan ba a musu wata dubara ba, su da kansu ga cewa lallai haka ne. To in dai ba har yau suna son su zama kaman almajiran waɗannan sahabban wanda sai dai an nuna musu aya sarihi ya sannan suke karɓa. Yanzu mu bar mu maganan ma mu za mu kawo musu dalili, su su kawo mu dalili cewa kan haramci, tunda an yi sha kawo musu dalili na halaccin sun ki karɓa.
Su suna nana cewa akan cewa maulidi ba halal ba ne saboda bai zo cikin Alkur'ani ba. To ina ne haramcin shi ya zo?
Wai biɗa ce an ƙirƙire ta.
In dai bid'a ce, yawwa. In dai har bid'a ce, daga ina ya zama bid'a? Ku ne kuka sa mai suna bid'a. Wa ya sa mai suna bid'a? Ku ne kuka nemi abin da kuke so kuna sa mai bid'a. Amma tun daga jagororinku in suka ga wani abu sun kirkire shi ba cikin addini ba, yabon shi ma suke, ko su ce ni'mal bid'atu hadhihi.
Na'am.
Bid'a ce kuma a ce a gyara ta a mata kwaskwarima. Kuma har yau kuna bin irin wannan bid'o'in da suka bari. Sahabbanku ne wanda ku kun yarda da su, suna haramta wani lokacin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta su, kuma me za a ce musu? Ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya halitta, ni'matani ko kuma mut'atani kanata fi ahadi rasulillahi.
Ya halatta. Na'am.
Yace Umar yake cewa akwai mut'a guda biyu sun kasance zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma mi wa ana wa harimuhuma, shi ya haramta. Amma yanzu zaka ga ana cewa a saboda shi ya ga wani abu ne kaza, ya ga wani abu daban.
Ai manzon Allah ya taɓa hanawa a dawo a ci gaba haka dai.
Da irin haka za su yi ta juyawa. Saboda haka kenan yauwa mu tahaddin da za ne musu a nan wurin, tahaddin da za ne musu, in dai har yadda suke nana cewa suke ƙoƙari su yi ta bayyana cewa maulidi ba halal ba ne, haramun ne kaza, tunda bai zo bid'a ce, sun ki kuma su sa shi daga cikin man sanna sunnatan, su ɗauka cewa sunna ce hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha.
Mabarrarat nasu wanda ba su da tushe. Hasanatan.
Sun ki sa shi cikin wannan sunnai, sun ɗauka haram.
Na'am.
To in dai har yana da haramci ba abu ne mai kyau ba irin yadda su suke ɗaukar shi, me yasa Allah subhanahu wataala da ya san cewa bayan wasu shekaru irin al'umma ire-irenmu za mu zo mu zanki cewa maulidi abu ne mai kyau, sai bai haramta ba?
Za su zo.
In har yana da muhimmanci, me yasa bai haramta, bai zo da shi haram ba a cikin Alkur'ani? In ko akwai haramcin su zo da shi. Wannan a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi maulidi, wanda tunda muna cikin rayan maulidi ne, ko da yani ya kamata mu dinki muna cikin kwanakin farin ciki, ya kamata su da kansu mu zo da su, mu abin da muke kira da mu da su, su zo su haƙura, su haƙura, su san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cancanci a yi ta ambatan shi a cikin musamman watan Rabiul Awwal, musamman watan Rabiul Awwal da ya zo, a yi ta maimaita wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, a yi ta ambatan waye kai ba shi ba, ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba kadai, hatta littafin da ya zo da shi Alƙur'ani, wanda muna ganin a yanzu irin kwanukan nan waɗansu wanda suke neman su muzanta kuma su yi musulunci izgili suna ƙona shi.
Muna cikin kwanakan farin ciki. Na'am. Alaihi wasallam.
Mu fito a sa wani lokaci musamman irin watan Ramadan da a wannan watan ne Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani, mu yi ta yayata min Alƙur'ani, mu yi ta ƙoƙarin aikata wasu abubuwa wanda Alƙur'ani ya ce a aikata.
Aka saukar da Alƙur'ani. Na'am.
Mu taimaki marayu, mu buɗe wani wuri na taimakon marayu, mu buɗe wani wuri na taimakon gajiyayyu ko kuma wanda suka kasa, mu buɗe wani wuri na muna buɗe ababe irin wanda misali Alƙur'ani yake umarnin mu, yake son mu yi, mu taimaka ma wanda suke mazlumai, mu cece su daga hannun azzalumai. Muna yin haka nan kuma muna cewa tunawa ne da Alƙur'ani, biki ne saboda Alƙur'ani. Mu buɗe makarantu na Alƙur'ani, mu zo kuma mu ce saboda Alƙur'ani ne wannan. Mu hiddo suna Alƙur'ani ta kowane ɓangare. Yadda su suke ƙoƙari su ga sun musguna ma littafin mu, mu kuma kamar ma suna ƙara haka ake so su ƙara rayar da shi a cikin zukatanmu.
Haka ne akan
Haka ya kamata. Amma ba mu yi shiru ba mu zanki ƙoƙarin cewa a kar a yi, sai dai a zo a yi wa'azi kawai. Misali Allah ya ce, annabi ya ce, kai ba ka san a zo a zanna kawai a yi ta magana bisa kan annabi sallallahu alaihi wa sallam da irin koyarwar shi, musamman a ce watan da ya zo cikin Rabiul Awwal.
alaihi wasallam.
Me yasa ba ka so?
Gaskiya abin tambaya ne.
Abin tambaya ne, me yasa?
Duk dai mai hankali ya kamata a ce farin ciki zai yi.
Ya kamata ka yi farin ciki. Kuma ba aha.
Annabinka, annabin rahama wanda kake neman cetonsa.
To lil asaf sai ka gani suna amfani da wasu, suna ba su wani irin mummunan tarbiyya ko su ba su hatta kayayyaki. Akwai kwanan nan da na gani sun ba wata mata, za ka ganta ba ta kama ma da masu riko da addini, amma tana nuna wai ita tana son ta ba maulidi kariya. Ta sa tufafi, a cikin tufafin an rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sunan Allah. Ma'ana suna amfani, suna sa wasu na fasikanci ko kuma suna ababen da bai kamata ba, nihinsu su ɓata maulidi da ake yi. Wannan wasu suna yin haka nan, wasu kuma a'a, su da kansu ne ƙashin kansu suke yin irin wannan a wurin maulidi.
Ba mu inkari sani akwai masu yin haka nan, amma wannan bai jawo ya raba ma maulidi misali haramci, bai yiwa. Tunda dai kamar tafiyarsu babu halacci, mu ma mun ce kun babu haramci. To saboda haka nan in sun ce bid'a ne a nasu hange, a nasu tunani, mu mun ce sunna ce wadda take hasana, sunna ce hasana. Saboda haka kenan wanda suke irin wannan abun, kamar misalin da na ji wasu suna ba da, wanda yake sallah, masallaci ne aka buɗe ana sallah, waɗansu suka zo suna kewayen masallacin suna fasikanci ko suna wani abin da ya kama da haka nan, wanda abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, wannan zai jawo a ce wannan masallacin ya haramta ko sallah cikin shi ko abin da ya kama da wannan?
Na'am. Na'am. Ya haramta. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba, saboda wani abu, wasu ƙananan abubuwan da suke faruwa gehe. Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu tantance, mu hidda cewa abin da ake yin nan, shin Allah da manzansa suna son shi, suna jin daɗin wannan abin ko ba su jin daɗi? Shin bayyana ni'ima ne ko ba bayyana ni'ima ba ne?
Na'am.
Shin manzan Allah ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Shin a zanki karatu irin karatuttuka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari, wannan karatuttukan a zankiyin su abin alkhairi ne, taimako ne ga waɗanda ba su sani ba su ji, ko ba ana taimaka musu, ko ba ana bayyana musu haƙa'iq na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ne
Tare da saƙonsa.
tare da saƙonsa? Na'am, tana yawan mutum ya ce a ko ba wannan ba ana yi wani wuri. Na'am, mu ba mu ce ba a yi, mu ce ka a yi ba, amma a yawaita a cikin Rabiul Awwal ya zama na musamman, ya zama tukwici da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala na zuwan manzo. Karka ce mini sahabbai su wane da su wane ba su yi ba, to su kuma duk abin da sahabbai suka yi, kowane sahabi duk abin da yi sai ka yi.
To ai akramakallah, ai yanzu ma ga birthday nan da ake yi, shi kuma menene za su ce?
Yanzu sun ce wai kama yake yi, in an ce maulidi kama an ce ana shi birthday din ne. Wannan kenan manzo Allah kuma sallallahu alaihi wa sallam bai kamata a yi mishi ba. Kana ji, saboda wannan al'ada ce, kamar yadda na ji Albani na cewa al'ada ce ta Kiristanci. Saboda kaga a nashi fahimta, tunda can wajen inda yake, nahiyar da yake, Kiristoci suka fi yawan yin wannan abin.
Yin ba. Na'am.
Shi yasa sai a ɗauka cewa a Kiristoci su suka kai shi, saboda haka al'ada ce tasu ta Kiristoci.
Ta su.
Alhali wa ce maka dukkanin duniya su ne suka keɓanta da wannan? Sannan kuma ko ba ma haka nan ba, a ɗauka cewa su suna yin wannan abu. Hikima, wani abun da yake mai kyau, dole sai ya kasance daga wani wuri can daban, daga cikin addini kaɗai zaka ɗauka ta hikima. A shi ba sun falkar da kai ba, idan kai baka girmama annabinka, ka zo ka ce ya kamata ka girmama, ai annabin kai kamata ka fi girmamawa fiye da kowa, ai annabin kai kamata kama irin wannan, ba su ba. Misali, kamar da misalin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya ga Yahuda kuma suna wani ibada, yake cewa ai mu ya fi cancanta mu girmama annabi wani da annabi wani, yake ga mu annabawan da suke girmamawa Yahudawa, ya ce ba ku ba.
Alaihi wasallam.
In suna girmama Annabi Isa ko suna girmama Annabi Musa, mu ma ya kamata mu girmama annabinmu. Amma me ke gare mu wanda muke yi? Kawai wa'azi kullum, sai dai mu zauna mu yi wa'azi, in Ramadan ya zo a kama a yi wa'azi, a yi tafsiri, ko kuma wata munasaba ta zo ko an gayyace ku ko wani abu, shikenan a yi wa'azi, shikenan ne ake buƙata. Kaga ya kamata a ce akwai wani abu na musamman wanda an keɓance shi kawai saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Ya kamata mu raya wannan ambatan nashi, mu ƙara samun mutane soyayyar shi, mu kai sunan manzo Allah, wanda tunda ya shi da kanshi ya ce mu isar, ballighu anni walau aya, ballighu anni. Kuma yaya za mu isar da shi? Mu isar da ayoyin da ya zo da su. Dole sai mun sanar da wane ne mutane, mun sanar da su wane ne manzo din sallallahu alaihi wa sallam, sannan mu zo da ayoyi da fadar da ya zo da ita da Qur'anin da ya zo da shi.
Wannan haka yake.
A yi ta samu mutane son manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba idan matasa in ana maulidi suke jin daɗin ana wannan zaman saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam, ana ambatan shi, ana mishi waƙe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan su suna ƙoƙarin ne su tare wata guguwa wadda ba su iyawa, ba su iyawa, saboda ba su da dalili, ba su da hujja kan su tare irin wannan guguwa wadda take mai albarka ce kuma alkhairi ne ta zo da shi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya shirye su kuma ya sa mu da mu da su baki ɗaya mu tsira gaban Allah subhanahu wataala.
Na'am. To amin summa amin, akramakallah.
Dangane da hanyoyi wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da su, Wurin ya ga cewa ya ingantar da tattalin arziki bayan kafuwar daula ta musulunci.
Alaihi wasallam. Na'am. Musulunci.
Mu sani cewa hanyoyin suna da dama.
Na'am.
Daga cikin hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da su, akwai hanyoyi wanda za mu iya kiransu sun game amma ne.
Alaihi wasallam. Na'am.
Hanyoyi ne wanda sun game, muna nufin sun game mai sun game da tattalin arziki da ma wanda ba tattalin arziki ba.
Na'am.
Ma'ana daga ciki ka samu hada siyasa da harkan ilimi da harkan abin da ya shafi dai abubuwa daban-daban.
Na'am.
Wannan cikin abubuwan hanyar da ya kafa akwai irin wannan wadda take amma ta game tattalin arziki da wanda ba tattalin arziki ba, da kuma wadda take khasa kawai ta shafi kawai shi tattalin arziki, shi tattalin arzikin kawai.
Na'am. Na'am, shi ɓangaren tattalin arzikin ne. Na'am.
Sannan kuma wani lokacin muna iya mu yi mata wani hange na daban kuma mu kalle ta da sunan wadda akwai hanyoyi wanda ya kafa wanda suke madiya ce, ma'ana wanda ana ganin su ana lamsu ɗinsu ne. Kamar misali wanda za mu kawo yanzu na farko shine gina masallaci wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi.
Na'am.
Sannan kuma akwai waɗanda suke ma'anawi ne,
Na'am.
waɗanda su ba ganin su ake ba, amma tarbiyya ce ta ruhi ta zuciya, ta yadda mutum amfani da su zai sa shi ya gyara tattalin arzikin shi.
Na'am.
Kaga wannan duka hanyoyi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi, da wanda suke zaka same su dunkule ba tattalin arziki kaɗai ba, da wanda kuma zaka same su tattalin arziki ne kawai, da wanda zaka same su kana ganin su, da wanda zaka same su kuma ba ganin su ake ba, tarbiyya ce ta ruhi wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam duka yayi amfani da wannan domin ya ga cewa ya kawo gyara kuma ya kawo inganci cikin tattalin arziki na musulmi ko ma mace na duniya baki ɗaya.
Alaihi wasallam. Ta sun haɗa, na'am. Da wanda kuma ma'anawi ne. Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Dan adam ya zama duk wanda ya zo a wannan duniya ɗin yana iya rayu ba tare da ya sha wahala ba. Tun dama Allah subhanahu wataala bai halicce shi ba ne don ya sha wahala, ya halicce shi ne don yin ibada.
Na'am.
Saboda haka ya sauwaƙe mai yaya zai iya kai ga tattalin arzikin da zai taimaka mishi ya samu sauƙi wurin yin ibada. Farkon abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fara aiwatarwa bayan daula ta zo ta kahu kenan, lokacin da ya yi hijira ya zo zuwa Madina, me ya fara yi?
Alaihi wasallam. Daga Makka.
Abu na farko shine gina masallaci.
Na'am.
Gina masallaci kuma ta yi mutum ya tambaya ce to ina yake da alaƙa da tattalin arziki?
Na'am.
Kawai gina masallaci ne. Na'am. To abin da za mu fahimta cikin gina masallaci wani abu ne wanda kamar muka ce madda ne kenan, maddi ne, ana ganin shi, za a shigo har cikin shi a yi sallah.
Na'am.
To hadafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin gina masallaci suna da yawa.
Alaihi wasallam.
Ɗaya daga ciki, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana son ya ga ya tsara wa al'ummarsa, musamman sahabbansa a wancan lokacin, wani markazi, wani wuri wanda a cikin wannan wurin za su iya amfani su zama suna tattaunawa game da duk abin da ya shafi ci gaban wannan tafiya ta musulunci.
Na'am.
Duk wani abin da ya shafi ci gaba na tafiya ta musulunci a cikin masallacin nan za a zanki tattauna shi.
Na'am.
Shi yasa daga cikin wannan masallacin za ka samu akwai koyarwa, karatu, banda karatu na Alƙur'ani, karatu na fiqh ko karatu duk abin da ya shafi na ilimi, ko ma meye na ilimi, manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin nan kenan zai karanta musu Alƙur'ani, zai musu tafsirin su, zai zo musu da fiqh shari'a, zai zo musu duk ta'alim a cikin wannan masallacin.
Karatu. Na'am. Na'am, to akramakallah za mu ɗan je mu ɗan numfasa, idan muka dawo sai ya zamto mun ɗaura insha Allah. To jama'a masu kallon masu girma da daraja, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku jira mu insha Allah. To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu. To kada ya ku manta muna tattaunawa ne ko na ce muna cikin maudu'in mu na hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kabi gurin inganta tattalin arzikin musulmi bayan kafa daular musulunci a garin Madina, wanda malam yana mana bayani ne. Sai zanto mun tafi hutun rabin lokaci, muna fata za ku ƙara gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akram kallah, muna fata za ku ɗaura.
Na'am, haka ne. Insha Allah. To kenan tunda mun dawo, kafin muke shiga bayani tafsilan game da ababen da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya aiwatar, kenan hadafin kafa wannan masallacin Ko gina wannan masallacin.
Na'am. Na'am.
Muna iya buɗe littafin Ilamul Wara bi Alamil Huda, wanda ta'alif Aminul Islam al-Sheikh Abi Ali al-Fadli ibn al-Hasan al-Tabrasi.
Na'am. Na'am.
Juz'i na farko cikin wannan littafin ana iya nuna masu kallon mu da sauraro, musan ba ko masu kula da na'ura suna kusa. To, wannan littafin a cikin shi ga abin da ke cewa shafi na 159 yake cewa fashtarahu bi asharati dananir.
Na'am.
A cikin nan akwai za mu fuskanci menene hadafin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sa shi ya kafa wannan masallacin ko ya gina wannan masallacin.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Fashtarahu bi asharati dananir, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sayi wannan wurin inda zai gina masallaci, da yake akwai bayani wanda ya gabata, ba sai mun ɗauko shi ba. Ya sayi wannan wurin, ka duba ka gani, sayen shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gina shi.
Alaihi wa sallam. Na'am.
To tambaya, ya akai manzo Allah yana da kuɗi ne, yana da hali ne? To shi ma za mu bayani a taƙaice ko da nan gaba ne, abin da ya sa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana da cikin rayuwar shi, yana da abin da kuma da zahama shi ce da wahala shi ce yake samu, ba wai jira yake wani sai ya bashi ba.
Na'am.
Wa kana fihi ma'un mustanqa, a wurin da ya saya din wuri ne wanda ruwa suna kwanta wurin. Manzo sallallahu alaihi wa sallam fa amara bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fasil.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ya sayi, bayan ya sayi wurin kenan, sai ya umarni ya ce aimi a jayar ruwan daga nan. Wa amara bil libani fadaraba, sai ya yi umarni a yi mashi tubali don ya buga tubali din.
Na'am.
Fa banahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo ya gina wannan wurin masallacin nan. Fa hafarahu fil ard, ya gina da kanshi wurin da za a sa wannan tubalin a aza shi a cikin ƙasa. Thumma amara bil hijarati fa nuqilat min al hurra, sai ya umarni a zo mishi da dutse wanda zai zaki aza shi ma dan masallacin ya yi kwari, ana zo mishi shi daga hurra. Wa kana al muslimun yawa foundation, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya fara gina wannan masallacin.
Watan kaman foundation kenan.
Duka wannan yana koyar da mu aiki, rayuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai san batala ba a cikin rayuwar shi, bai san rashin aiki ba a cikin rayuwar shi, aiki ne kawai. Shi yasa za mu gani rayuwar shekara 63 gabaki ɗayan su suka yi albarka, saboda kullum kowane lokaci cikin aiki ne, kowane lokaci cikin aiki manzo sallallahu alaihi wa sallam yake. A nan ma wannan gina masallacin tare da shi ake gina shi. Ko shi fa wa kana almuslimun yanqulunaha, suna ɗauko wannan duwatsun suna zowa. Shi ma fa aqbala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yahmilu hajaran ala batnihi, manzo sallallahu alaihi wa sallam da hannayen shi masu daraja yana ɗauka dutse, zagan shi har saman cikin shi mai albarka sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Alaihi wa sallam.
Haka ke ɗauko dutse yana zuwa da shi. Fastaqbalahu Usaid ibn Hadir ko Hudayr, a inda shi wannan sahabin Usaid bin Hudayr ya tarbe shi yake cewa ya Rasulullahi ka bani. Faqala ya Rasulullahi a'tini ahmilhu ank, ka bani in ɗaukan maka.
Na'am.
Faqala la idhhab fahmil ghayrahu. Har yake ce manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a'a, ka tafi ka karɓi wani shi. Shi yana nema manzo ya bashi, shi kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce a'a, ka tafi ka karɓi wani ba wannan ba,
Watan kaman kai ma ka je ka ɗauko.
kai ma ka je ka yi aiki.
Na'am.
Hakan ne zai sa aikin sai ya tafi gaba. Amma in wasu za su tsaya, wasu ne kenan suna yi, kaga aikin ba zai ci gaba ba, dan da nan ba za a ƙare ba.
Na'am.
Musulmi in suka ce ayyukansu wasu za su yi, wasu sai dai su a ba su. Ka duba ganin, na'am, manzo sallallahu alaihi wa sallam an umarne shi da ya ce wa musulmi su yi infaqi, su ciyar, su yi kaza na taimako. Amma su kan kansu waɗanda ake taimaka ana son su yi kwance ne, ba a son su yi kwance, su ake su tashi su ma a ɗaya waje ya kamata su ma zankin motsa, kar su jira kawai sai dai ana ba su suna ci. Su waɗancan suke wahala, su waɗannan ci ne kawai suke suna amfanuwa da wannan wahalai. Kaga musulunci bai san haka nan, so yake kowa ya aiki, kowa ya aiki. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam duk lokacin da ya samu kanshi wani abu ya faru, zaka ji ya rarraba aiki, ya ce kai kai kaza, kai kai kaza, kai kaza, ni kuma in yi kaza. Haka ne yake tafiya. Shi yasa hatta ce fa nan gidan shi bai bari wani ya mishi. Duka wannan yana koyar da mu idan mutum ya zamo haka yake yi, to babu shakka tattalin arzikin shi zai yi kyau.
Na'am.
Amma in mutum jira yake misali sai wasu sun yi, to har kullum jira yake sai an yi, alhali shi yana iya yi bai tashi ya motsa ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu sani tun nan da mu koma baya da muke cewa mu yi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya zamo ne mai motsi mai yi tun yana ƙarami. Kamar yadda tarihi ya nuna cewa kafin tun yana ɗan shekara 12 ya zamo tafiyar da ake yi zuwa Sham ko kuma Yaman wadda Qurayshawa suke yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗan, yake sanar da mu cewa cikin suratul Quraysh yake cewa li ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was sayf.
رحلة الشتاء والصيف. نعم.
Sun kasance suna yin wannan tafiyar da shita da saif. A lokacin saif, lokacin zafi kenan, lokacin hunturu za mu ce, ko lokacin bazara, afwan, lokacin zafi, lokacin bazara, zaka suna tafiya ne a Sham, a arewacin ita Saudiya ko kuma Madina.
Na'am.
A lokacin kuma hunturu, lokacin sanyi, shi kuma suna tafiya Yaman ne su je su yi kasuwanci. Ya zamanto a wannan tun yana wannan shekarun ya yi tafiya, musamman ka duba Sham, wanda tare da amminsa, tare da ɗan uwan babansa Abu Talib, mahaifin Imam Ali alaihi salam, ya kasance ya yi wannan tafiyar, ya koyi kasuwanci, ya koyi ya ne ake jujuyawa a ɗauki abu a sayar. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya san duka irin wannan al'amuran, yadda ake shiga cikin mutane, ake cuɗawa tare da mutane,
Na'am. Wato ake harkan kasuwanci, saye da sayarwa.
ake harkar kasuwanci, saye da sayarwa. Wannan ya sa shi ma har ya zamo amin, wanda muka san shi da sunan amin, amintacce. Su sun gan shi ne da Ummul Uyun suka gan shi, da wannan ƙwayoyin idanun nasu suka rayu da su wancan lokacin sahabbai. Mu muna jin labari ne, amma su sun gan shi, banda labarin kuma sun gani irin amincin da ke gare shi, yasa har mutane saboda kar ma wani abu ya taɓa dukiyar suna bashi riƙon wannan dukiyar. Kai wannan labarin ne ya kai ma Sayyida Khadija rahmatullahi alaiha, da ta ji labarin amincin shi da kuma iya kasuwancin shi, ta ce tana son ta bashi kasuwanci ya yi mata ta gani. Ta bashi abin kasuwanci, ya je kuma ya je mata kasuwanci, ya zo mata da riba ta ban mamaki. Wanda amincin nan, ka duba wata kalma da muke faɗa ta aminci, tana da kyau sosai, wadda ita ce ta yi ma mutane karanci da dama, suka rasa abin da za su ci su rayu da shi saboda babu aminci.
A wannan lokaci.
Wasu suna da amincin, amma dalilin wasu ana ɗaukar su ma ba su da aminci. To aminci yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwar ɗan adam, musamman musulmi. Musulmi in ya kasance bai da aminci, to haƙiƙa ya tozartar da musulunci shi da cikin addinin shi, annabin shi tun kafin a san shi a matsayin annabi da wannan sifa aka san shi. Amma kai a same ka ba amini ba, kaga wannan ba ƙaramin aibi ba ne. Shi yasa ya kamata a ce musulmi a san shi da wannan sifa ta aminci a kowane lokaci. Ko da wasu za a same su amintattu ne, shi ya fi kowa zama aminci. Kamar yadda ba abu ne mai wahala ba. Mun gani aiko a yanzu ba da jimawa ba, kwanakin nan duka an yi a yi sati biyu ko kama da haka.
Na'am.
Mutumin da yake yawo da me yake da suna, yana tuka a caɓa ake ce mishi
A daidaita sahu.
ko a daidaita sahu.
Na'am.
Dan a daidaita sahu, wanda sakamakon ya tsinci kuɗi kuma ya mayar da wannan kuɗin, babu wanda bai magana shi ba.
Gaskiya ne.
To kaga kenan ana samun mutanen da suke iya su riƙe amana. Ba wai wani abu ne wanda yake da wahala ba. Duk abin da addini ya zo da su na ɗabi'u masu kyau, ba abu ne ba wanda mutane ba su iya ba, suna iyawa. Amma sai ka gani sun samu kansu, gani suke yi kamar idan suka yi wannan ko ba za su ci riba rayuwarsu nan gaba ba, shikenan sun yi asara kenan. Har wannan dama ta samu kuma su zo su riƙe amana, kai sai su ba za su riƙe amana ba. Sun mamanta da meye amana lokacin da wannan dukiya take shigo hannunsu. Kaga kenan ya kamata ya kasance mutane sun san da riƙo da amana da sauran ayyuka wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya koyar ba abu ne mai wahala ba ga dukkanin al'umma.
Alaihi wasallam.
To a taƙaice manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mai riƙo da amana ne. Wannan riƙon da amana ya sa shi har ya kai ga ababen duk da yake buƙata. Wannan riƙo da amana ya buɗe mai ƙofofi, kamar yadda muka ga wannan wanda muka ba da misalin shi a cikin al'ummanmu.
Yana da adaidaita kuma dalilin wannan ya samu yanzu ta yi ba adaidaita ta yi abin da ke gare shi yanzu ya fi wannan.
Na'am.
Saboda ya samu kyaututtuka, mutane sun yabe shi irin wannan aikin da ya yi. To amana tana buɗe ƙofar arziki. Wani lokacin ba wai mutum ya ta wahala ya ta wahala ba ne, a'a, akwai ayyukan da ya kamata mutum ya zama to yana yi, sifofin da ya kamata, kamar da muka ba da misali gashi nan manzo sallallahu alaihi wa sallam wannan ya sa shi dalilin wannan ya aure Sayyida Khadija, dalilin wannan abin da ya ƙara samun taimako tunda da dukiyar ta taimaka addinin musulunci ya ƙara faɗi. Kira da lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam lokaci na kira yayi shekara 40 ta cika, ya kira zuwa ga addini, yana fara kira tare da wannan taimakon, tare da wannan kai taimakon da Sayyida Khadija ta bashi na kasantuwarta ta mata wadda take mai ɗabi'u masu kyau, ba ma kawai janibin dukiyarta ba ta taimaka manzo sallallahu alaihi wa sallam, janibin ita mata ce ta kware saliha ta taimaka manzo sallallahu alaihi wa sallam cikin addinin shi, cikin isar da saƙon shi, cikin yi haƙuri a cikin isar da saƙon shi. To manzo sallallahu alaihi wa sallam daman ya saba kasuwanci, ya koya. Wannan duk kira da muke yi, mutum kenan ka shigo cikin al'umma, kada sun ka koyi ya ne za ka iya gyara tattalin arzikinka, ka shiga cikin al'umma a dama da kai. Kar ka ɗauki abin duk abin da kake gani wahala gare shi bai da wahala, kar ka ɗauka yana da wahala. Ka shiga cikin mutanen da suke abu, ka duba ka yi nazari ka gani wani irin kasuwanci, in baka da kasuwancin da ka koya, ka duba gani wani iri kake iya kai.
Na'am.
Lalle ka dage da farko na sai ka sha wahala ko ma menene, amma wahalan nan jurewa ake yi sai mutum ya koya. Kamar yadda kan ga annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam, shi kan kanshi jurewa ya koya, ya zamo tare da masu yin kasuwanci har ya kai ya koya. Yanzu gashi lokacin da ya gina masallaci, ya gina shi akan asasin lokacin da duk mutane za su zo, duk matsalolin da za su zuwa da shi, duk ya san irinsu, ya san irinsu. Saboda kafa masallaci abin da yake jawowa, saboda masallaci ababe guda uku gare shi manya-manya.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wannan wanda yake da jagorancin masallacin, in ma ya zamanto limami ne, dukansu limamai ne wanda za mu zana, ya zamo limami na jama'a, an gane.
Na'am.
Akwai limami na juma'a, akwai limami na jami'a.
Na'am.
Wannan limamai guda uku su ne hadafin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya aiwatar da su a cikin masallaci. Wannan masallaci da ya gina, kuma tun ana gina shi ya fara nuna wa mutane ga irin yadda ya kamata ya zamo mutumin da yake da shugabanci, yake da jagoranci, haka ya kamata ya zamo. Tare da shi ake gina duk abin da za a gina na alkhairi. Ba wai yana ƙauye guda ba ne yana ba da umarni a aikata,
Kuyi kaza, kuyi can, Na'am.
ku yi kaza, ku yi kaza. Tunda so ake yi a kai ga wani babban hadafi, ana so a gina wani babban markazi ne,
Wato babban mahaɗa,
babban mahaɗa ta musulmi, wadda inda za ka ƙara fahimta cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam mahaɗa yake nufin ya gina, kuma yana son ya aiwatar da wazifar da take kan shi ta wannan limaman. Dole ya zamo imami ne dukan, yana da wannan sifofin duka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dole ya zamanto wanda zai gade shi yana da wannan sifofin, ya zama limamin jama'a, limamin juma'a da limamin jami'a. Za mu zo da bayanin waɗannan limamai da muke nufi. Manzo shi kaɗai zai iya zama haka nan, kuma zamowar shi haka nan shine zai sa duk wata matsala ta tattalin arziki
ai halinta,
a warware ta. Shi yasa mu da karanta a cikin wannan shafi da muka zo da shi na Ilamul Wara ɗin nan, shafi na 159, yana cewa wabtana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manazilahu. Anan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wurin masallacin, dan saboda ya zamo kowane lokaci yana kusan wannan markazin, yana kusan wannan wurin ibada, sai ya zama gidajen manzo sallallahu alaihi wa sallam kusa da wannan masallacin suke.
Na'am.
Sannan kai wa manazil ashabihi hawla masjid, sannan kuma gidajen sahabban shi su ma kusan wannan masallacin. Wa khatta li ashabihi khutata, sannan yayi hanya ya shayar, ya tsaga hanyoyi daga gidajen sahabbai har zuwa masallaci. Fa banaw fiha manazilahum, wanda bayan ya tsaga musu suka gina gidajen.
Wa kullun shara'a minhu baban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane sai ya riƙi shari'a nan bi ma'ana akhadha, kowane ya riƙan mishi ƙofa daga gidan wannan sahabi kai tsaye in ya zo akwai ƙofa sai masallaci. Daga misali akwai sahabban da suke nan wurin ɓangaren, duk wanda ya fito daga wannan ɓangaren kai tsaye suka zo sai masallaci, akwai ƙofar da za su shiga kai tsaye sai cikin masallaci.
Na'am.
Haka nan sahabban da ke wannan ɓangaren, haka nan waɗannan, haka dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙofofi ga wannan masallacin.
Na'am.
Wa kullun shara'a minhu baban, yayi masahabbai ƙofa ila masjid. Wa khatta li Hamza wa shara'a babahu ila masjid. Haka nan Hamza shi ma yayi mishi
Tasa ƙofa.
tasa ƙofa zuwa masallaci. Duka me yake nihi? Yana nihin mahaɗa lokacin da duk za a neme su su zo za a tattauna, ba kawai sai sallah ba. Masallaci ba a riƙe shi kawai sai salawatul khams ba,
Idan aka yi sallah a sa kwaɗo a rufe a tashi.
a rufe shi kenan, kowa ya shiga harkokin gaban shi. Shi yasa wasu wanda suka san masallaci ma menene muhimmancin shi, zaka same shi kullum buɗe, saboda kullum akwai ayyukan da ake cikin shi. Wanda suka san miye, saboda wannan ababen limancin da muka ce wannan guda uku, in dai duk ana aikata su a cikin masallaci, to ba yiwuwa ka same shi rufe. In dai limamin da ke wurin yana aiwatar da wazifar shi ta limamin jama'a ne shi, kuma limamin juma'a ne shi, kuma limamin jami'a ne shi, to zaka samu wannan masallacin kusan kullum buɗe yake.
Na'am.
To manzo sallallahu alaihi wa sallam ya buɗe wannan ƙofofi, sahabbai kai tsaye suna iya su zo kai tsaye zuwa wannan masallacin. Wa kanu yakhrujuna min manazilihim fa yadkhuluna almasjid, da sun fito daga gidajen su kawai za su shigo cikin masallaci. Fa nazala alaihi Jibril alaihi salam, a nan ne dai Jibril alaihi salam aike daga Allah subhanahu wataala aka ce a hakan yayi yawa, kofofin sun yawa,
Na'am.
wanda ya kamata ya zamo wazifar shi kula da wannan limancin, ana son a ishara kan wannan limanci, sai wanda yake manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma wanda yake magadin manzo wanda zai iya kula da al'umma bayan manzo, ko kuma wanda suke malamai magadan annabawa misali, wanda a yanzu ya kamata a ce su ma suna aiwatar da irin wannan ayyuka wanda za mu yi bayanin su.
Na'am.
Mi Jibril yake cewa alaihi salam, ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allah ya amuruka an ta'amura kulla man kana lahu babun ila almasjid yasuddahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo ana kiranka ya Rasulullah, sako daga Allah. Allah yana umarninka daga yi umarnin duk wanda yake da ƙofa wadda take daga ya fito da gidan shi zai zo kai tsaye sai cikin masallaci, to an umarne ka da ka rufe wannan kofai. Wala yakunu li ahadin babun ila almasjid illa laka wa li Ali. Ya zamo babu wata ƙofa wadda take sadar da wasu sahabbai kai tsaye daga gidansu su
Masallaci.
zo masallaci, sai dai ƙofarka da ƙofar Imam Ali.
Imam Ali.
Ku kaɗai ne daga gidanku kuna da izini, daga can da kun fito sai masallaci, akwai ƙofa tana nan. Wa yahillu li aliyin fihi ma yahillu lak, saboda kai duk abin da ya halatta gare ka ya halatta ga Imam Ali. Wannan saboda jagoranci, ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana nuna mashi jagoranci, kuma shi ma yana nuna man menene jagoranci.
Na'am.
Idan ya zamo duk kowa yana da ƙofa, wasu wanda ba su da ƙofa kuma me kaga zai zama matsala. Amma idan aka keɓance cewa imamanci yana da muhimmanci sosai, mutane za su yi tawajjuhi su riƙe cewa kawai waɗanda ya kamata su zanki koyi wurinsu, ba su da kuma shakku game da duk wani
Aiki na.
aiki nasu, duk abin da suka aikata kawai Allah ya yarda. Saboda su saura idan aka ce duk abin da suka aikata suna iya aikata kwamacala, babu abin da ya dame su. Sahabbai ne, an same su wasu daga cikin sahabban kafin suke musulunta saba ma Allah suke yi, kuma an same su bayan ma wasu musulunta daga cikin su ne ake samun munafikai ai.
Haka ne.
Duk da wasu ba san ana faɗin haka nan, amma abin da ya kasance ne haka nan. To kaga kenan idan aka ce kowa an ba shi dama ya aikata duk abin da yake so, to kaga kenan sai a rasa waye jagora, menene daidai.
Gashi dai lokacin ya fara hararan minti 2.
To A taƙaice, ban san kenan za mu samu lokaci cikin masu lokaci bayani akan wannan gaɓoɓin guda uku.
Eh, duk da dai na'am.
Limami wannan na jama'a mun sani mai ba da salawatul khams, waza gani sun takaita kawai da wannan limancin, a ba da sallah ta asuba da zuhur da asar da magariba da isha'i, shikenan a rufe masallaci. Kullum haka ne kenan salawat.
Na'am.
Wannan shine ake cewa limamin mi na jama'a. Amma idan ya yi ƙoƙari ya zama ya yi koyi da manzo, yana son ya iya warware min mutane matsalolinsu hatta na iktisadi, dole sai ya ɗaga darajar shi. Dole masallaci shi kanka shi sai ya iya ɗaukar wannan nauyin.
Na'am.
Dole sai ya kasance akwai malaman da ba kawai sallah suke bayarwa ba, su zama kuma banda limamin juma'a, shi ma juma'a wannan mun sani ai, ranar sallar juma'a, lokacin ranar juma'a a je a yi sallah, kowa kuma ya kama gaban shi. To duka ba wannan ba, wanda yake duka babban su shine limami na jama'a ko jami'a, afwan, na jami'a. Jami'a shine wanda ya haɗe duka. Ma'ana jami'a za ka samu akwai karantarwa ciki, kai hatta ta siyasa akwai karantarwa ciki, ta tarbiyya, ta ilimi na addini, ta fiqhu, ta alƙur'ani, komai ka sani. Hatta tattalin arziki da muke a magana kan shi, a nan ne za ka samu ana koyar da mutane. Shi ya samu manzo sallallahu alaihi wa sallam daga cikin ayyukan da ya kasance yana yi, zai zo ya zauna a masallaci bayan koyarwa da yake yi, zai zo ya zanki sauraron duk abin da mutane suke fama da shi, matsalolinsu zai zanki saurare. A yi dalilin yawan sauraron matsalolin mutane domin ya yi hallaɗinsu, domin ya warware su, ya kawo masa mafita, yasa har suke ce mishi, a me suke ce mishi? Kunne ne, kunne suke ce mishi. Inda Allah subhanahu wataala ya ce qul udhunu khairun lakum.
Na'am.
Har Allah subhanahu wataala yake kare shi, yake cewa ai ya zama kunnan alkhairi ne gare ku, ku ba ku sani ba, alkhairi ne gare ku, saboda zai saurari dukkanin matsalolinku. Shi yasa asasa masallaci da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, duk babban hadafin yana daga cikin wannan.
Na'am.
Za a saurari matsalolin al'umma da me suke ciki, menene matsalar su, wanda yana fama da kaza, wanne yana da matsala kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san yadda zai haɗa su, su zanki taimaka ma juna. In kuma kai tsaye taimakon daga gare shi ne, shi zai taimaka.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin ababe da na kuna nuna gashi kuma ba mu ƙare bayani ba insha Allah.
To insha Allah dai muna dai fatan cewa idan muka dawo daga hutun rabin lokaci masu kallon mu, idan ba mu samu kiran ku ba da saƙonni, insha Allah malam zai ci gaba da mana bayani. Muna fatan ba za ku gusa ko ina ba, za ku jira mu ko na ce a dakace mu insha Allah. Alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, muna fatan dai kuna nan kuna tare da mu. To insha Allah, kamar yadda kuka sani ko kamar yadda shi tsarin program ɗin yake, yanzu za ku iya shigowa filin domin ba da taku gudunmawa ɗin insha Allah. To kafin mu fara samun kira da gare ku insha Allah, za mu ci gaba ko na ce malam zai ci gaba da mana karatu ɗin insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku.
Na'am. Mun ga yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam hadafinsa wurin gina masallaci kamar da muka faɗa suna da yawa.
Na'am.
Ba kawai ya taƙaito ba ne ga a yi sallah guda biyar da muka sani, sallah asuba, zuhur, asar, magariba da isha'i.
Na'am. Shi kenan a kulle masallaci a tashi sai kuma
A'a, shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da hange mai faɗi sosai, kuma ya aiwatar da haka nan a aikace.
a aikace.
Me muka gani tun lokacin da yake gina wannan masallacin, ya zamo yana nuna cewa gina al'umma gaba ɗaya ne ake yin shi. Gaba ɗaya ya kamata a zamo an kama wurin gina al'umma ne. Kamar yadda aka kama aka gina masallaci, hatta mata sun kasance suna wannan aikin, suna ɗauko duwatsu, su cikin dare suke ɗaukowa suna kawo suna ajewa.
Na'am.
Su kuma maza da safe sai su tashi su ci gaba da ayyuka. In sun kwakwashe wanda mata su kawo, kuma za su su ƙara kawo wasu. Amma hatta mata da yara duk ba a bar su cikin wannan aiki ba.
Ba a bar su a baya ba.
Ba a bar su a baya ba. Kaga wannan yana son ya nuna musu cewa tare ne za mu gina wannan al'umma, tare ne za mu gina junanmu. To lokacin da ya gina masallacin aka ƙare, kuma sai ya zama ya ɗauke shi a matsayin masallaci ne na jami'a, ba masallaci ne ba na jama'a ko kuma ka ce juma'a kawai. A'a,
Wato masallaci ne da ya tattara kowane ɓangare na rayuwa.
ya tattara dukkanin abin da ka sani na rayuwa, a nan ake son a koyar da shi. A koyar da yara, a koyar da su saƙafa ta addini, a koyar da su Iktisadi, tattalin arziki, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tajribar da ya samu wadda muka yi ishara akan ta da ma wanda ma ba mu yi ishara akan ta ba, dan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da tajriba wadda take ya samu tajriba sosai ta rayuwar shi, amma mutane ba sani ba lokacin, saboda ba su san shi ba sai bayan ya bayyana ya zama annabi suka san cewa wane ne. Amma alama guda wadda ta nuna musu cewa lalle wannan mutum ya kai matuƙa, riƙon amanar shi, wadda muka ce wannan babban mabuɗin dole duk wanda yake son tattalin arzikin shi ya kyau sai ya zama ya samu wannan mabuɗin, ya buɗe zuciyar shi da son riƙe amana. In ka zamo kana iya kiyaye mutuncin arzikin wani, to a lokacin Allah zai baka arziki kuma ya sa mutane su kiyaye maka arzikinka.
Na'am.
Amma in ya zama to ba ruwanka, kai ma idan aka baka zaka ci amana. To shi yasa suka san mutane yanzu kowa wanda ya fi ƙarfi ke cin wanda bai da ƙarfi. Haka ne ake fama. Sai ka ji mutane suna fama yanzu da rashin kwanciyar hankali. Saboda mi? Saboda wasu suna ƙoƙari su yi wahala su samu su tara, kamar yadda na ji wani na cewa sun tara dukiya sun yi ta wahala har zuwa kusan shekara 40, amma wasu suka zo suka nuna ƙarfi suka ƙwace musu. Abin da ya ba shi takaici irin wanda bai taɓa mamaki irin haka nan ba. Ya ce za ga mutum zai sha wahala shekara 20, shekara 30, amma wani cikin sauƙi zai zo ya kwashe, ya kwashe na kwashewa, kuma saura tana yawa lalata, ya ƙona, ya ɓata, ya bar wurin. Kaga irin haka nan saboda mi? Saboda babu riƙo da amana. Amana sai ta yi ƙaranci. Tunda amana babu ita to za a yi ta wahala. Kashi tsohuwar da tana cewa mutane suna gudu, mutane wanda suke na ba su iya su yi noma, ba su saboda babu kwanciyar hankali. Yara suna gudu, mutum zai hau har sama ice aka kaɓo shi yana neman tsira. Kaga irin wannan duk me yake kawo haka nan? Rashin amana. In babu ita to har aminci sai ya kauda. Babu amana. Kowa da yana son ya riƙe, ya ce ya riƙe amana, abin da ke gare shi ya kula da shi, kuma abin da ke ga ɗan uwan shi. Shi yasa ke cewa kai ka ce mutane ba su shiga cikin musulunci kamar da ake cewa. Musulunci shine mi? In ka shige shi, duk abin da ke ga ɗan uwanka to ya kamata ya zama amintacce ne daga wurinka. Man salimat ya dahu, dole ka ce sai wannan hannun nashi salimat, ta warke, ta zama kariya. In a yanzu a matsayinka kai musulmi ne, ni musulmi ne, dole ya zamanto dukiyarka kai amintatta ce a wurina, ba zan kamata in ci ba ba da haƙi ba, in dai ba kai ka bani ba. Haka kamata duk musulmi su zamo. In dai ba an ɗauka an baka ba, an ce wani an shi, to sai ka samu mutane saboda rashin riko da amana, ka ji har mutu har malamai ana jin tsoron cewa ta yi a ba su malamai ma wasu a ba su amana ba za su riƙe ba. Su da ake neman su zama su ne limammai na wannan limammai guda uku, wannan suna ba da ayyukansu, limamman jama'a ne da na juma'a kuma da na jami'a, dole ya kasance su kasance haka nan. Amma sai ga wani lokacin hatta su ana jin tsoro, ko kuma ko ba su ba, akwai lokacin da za a iya ba da amana. Kamar yadda wajen malami ya ba da shawarar cewa gwamnati ya kamata ta ɗauki nauyin warke ma duk 'yan uwa wanda suke mutane 'yan ƙasa matsalar su ta yunwa ta hanyar tanadar musu da abinci, ta sa wannan abincin a hannun malamai, kuma a sa doka da kuma tsaro ta yadda ba wanda zai karɓi wannan abinci sai wanda yake da buƙata. Don akwai waɗanda
Ba su da buƙatan kuma sai sun zo sun karɓa.
za su iya su zo ba su da buƙata su amshi abincin don su je su yi mi, su sa su saida shi da tsada, ko kuma su yi wani abu da shi. Kaga wannan duka me yake nuna? Rashin duka babu amana. In babu amana za gani kullum ana jin tsoron abu yana iya faruwa, abu yana iya faruwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son ya gina al'umma wadda take riƙe da amana. Amana ta musulunci ka riƙe shi da kyau. Amana na duk abin da Allah ya ba mutum, iyali ne, dukiya ce, dan uwanka musulmi ne da ke kusa da kai, amana ce ga hannunka. Kar ka yarda ko da wani ya zo yana son ya ji asirin shi, kar ka sake ka sanar da shi. Ka duba gani, hatta sirrin da zai jawo a taɓa ɗan uwanka, a taɓa maƙwabcinka, abokin zamanka, kar ka sake ka sanar. Amana ce a hannunka. Abinda duk ya sanar da kai, an ce duk lokacin da musulmi yake sanar da kai wani abu sai ya waiwaya ya juya bai san wani ya ji, to amana ce wanda yake sai ya baka, ko da bai buɗe baki ya ce maka ba. To riƙon amana kusan abu ne wanda mun gani manzo sallallahu alaihi wa sallam da shi ne ya buɗe zukatan mutane, ya buɗe zukatan kafirai. Amana, ku ji ana ce mai al'amin.
Ya shiga cikin zukatan mutane sosai. Ba wannan ba ƙaramin fa magana ba ce. Manzanmu da mu ya fara aikinsa, da mu ya fara aikin da manzo Allah subhanahu wataala ya zo mashi da shi, da mu ya fara shiga cikin zukatan mutane?
Gaskiya.
Da wannan gaskiya da riƙo da amana. Amanan nan. To saboda ɓangaren tattalin arziki in dai babu amana to babu komai. To shi yasa a nan wurin za mu fahimci cewa malamai ya kamata su zamanto sun koyar da mutane duk irin wannan ɗabi'un masu kyau. Su su zamo suna da amana. Idan wani ya ba su dukiya za su iya bayar da ita. In zai ce ayi kaza za su iya yin wannan abu. Za su iya taimaka ma duk wanda aka bayar su taimaka ma. Manzo sallallahu alaihi wa sallam saboda riƙon shi da amana kowa ya sani za ka zo ka ɗauki dukiya a gaban ka zai ɗauke ta ya ba wanda ya dace da ita. Za ka zo da waɗanda mutane za su zo da buƙata, ya san yadda zai yi alaƙantar da, saboda duk musulmi sun zo sun haɗu a wurin shi, wasu na da ƙwarewa cikin wani abu, wasu ba su da ƙwarewa. Manzo ya sai da yake haɗa waɗanda ba su da ƙwarewan nan da waɗanda suke da ƙwarewa don a koyar da su, su ma su samu wannan ƙwarewai, su samu abin da za su iya rayuwa da shi. Kuma sai ana jin miye matsalolin al'umman nan. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya kafa wannan masallaci me ya kasance yana yi? Yana yawan sauraron al'ummar shi. Shi yasa hatta munafikai kamar yadda muka yi ishara kan shi cikin suratul Tauba ne aya ta 61, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun.
Huwa udhun.
Suna cutar da manzo sallallahu alaihi wa sallam, suna faɗin su a ganin su zagin shi ne suka yi ko sun ɓata shi ne, suna cewa ai kunne shi. Ma'ana kullum zaka same shi yana sauraron talakawan shi, sahabban shi, mabiyan shi, yana sauraron me suke da shi, wata matsala suke da ita. Kullum aikinsa kenan. Shi yasa dole magabata, wannan kira ne hatta shugabanni, farkon kira ma ya kamata ya kasance gare su, gare su muke da waɗanda za su kewayewa su sauko ƙasa, hatta ƙaramin shugaba wanda ta yi bai shugabanta komai, misali sai ƙannan shi, wane na ƙannan shi suke ƙarƙashin shi, ko kuma mai wani ɗan shago wanda ƙarƙashin shi akwai ma'aikata mutum ɗaya ko biyu. To duka wannan ya kamata ya zamo kira ne zuwa gare su, su san cewa ku zan kijin matsalar waɗanda suke ƙasa gare ku, kuma da nihin ku za ku taimaka musu. Ba wai ku saurari matsalar ba shikenan, ku saurara kuma ku nemo musu hanyar da za su yi su warware wannan matsalai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam babban mataki na farko wanda ya ɗauka shine wannan, ya saurari matsalolin al'ummar shi kuma ya warware musu shi ta hanyar mi da ya gina masallaci, ya samu wannan dama. Duk wanda ke da matsala ya san inda manzo yake sallallahu alaihi wa sallam.
To gashi dai lokacin namu an ga saura minti 2 ne ya yi mana saura.
Na'am. To wannan kiran da nake yi musamman bisa ga wanga gaba da muka zo, wannan bayani na farko, hanya ta farko wadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi, ya kamata mu zamo mun kula da ita, mun koma ma masallatanmu mu ga cewa, saboda bayani akan masallatai ko kuma misali masallaci wanda ya kamata ya kasance yana da limami na jami'a, wannan wata matsala ce wadda tana da girman gaske. Masu kallon da saurare kamata su lura da ita, saboda masallaci a nan ne zai haɗa duk waɗanda ruwan da suke da matsala su sanar da matsalarsu, kuma a nan ne idan wata matsala ta zo ta shafi kowa nan za a sanar da ita.
Na'am.
Nan ne mutum yake ɗaukar labaru, nan ne mutum zai san abin da yake fa, nan ne mutum zai san akwai maƙiyi ta yi ko ba ya tafi.
Na'am.
Yanzu mutane masu gona irin ka ɗauka cewa mutanen da suke fama da a kai musu hari, ko sun tara dukiya a kai musu hari, ko su kan kansu a kai musu hari, saboda in ka duba sun manta da masallaci. Ba a zawa ba a ɗauke shi a wurin zauna a tattauna a ga matsaloli ba, a warware matsaloli ba. Shi yasa matsala za ta iya bujurowa ba wanda ya san da ita, sai kawai ta zo ta samu mutum har cikin gida. Saboda haka kenan ya kamata mu koma ma shin masallatanmu muna ba su haƙƙinsu, muna da alaƙa da su. Shin amanan na wadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya riƙe ta? Shin matsalolinmu muna sanar da waɗanda suka san da darajarta kuma suke ƙoƙarin su warware ta, su muke sanar? Ko kuma a'a, shin mu kan kanmu in ba mu da wanda za mu sanar muna iya ɗaukan mataki ko ba mu iya ɗauka? Duka wannan ya kamata mutane su koma ma kansu. Kar su jira misali ba su da wanda za su sanar da shi kuma su ce a'a shi kenan su ba za su aiwatar da komai ba.
Na'am.
Saboda lokaci da ya kawo ƙarshen shi, saboda haka ta yi in ma mun shiga cikin lokaci muna neman afuwa.
Na'am.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon raya masallatanmu su zamo wurare na warware matsalolinmu bi idnillahi ta'ala.
To alhamdulillah malam, muna godiya sosai. To masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri din. A matsayin shi babban bakon namu, ko na ce malamin da yake karantar da mu a cikin wannan shirin, wato Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni wanda na jagoranci shirin, Yahaya Yusuf Saminaka. A nan ne muke muku ban kwana tare da fatan sake saduwa da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.